بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
To, Allah subhanahu wata'ala yake baiwa Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasula labari ga waɗanda in sun saba Allah ga hanyar da za su ina ba su koma zuwa ga Allah, su tuba dan Allah ya karɓe su. Allah ya ce wasari'u ila magfiratin, ku yi gaggawa ku yi gaggawa zuwa neman gafara Allah min rabbikum, daga Ubangijinku, wa jannatun arduha. Allah subhanahu wata'ala ce to idan kuka nemi gafara Allah ya gafarta muku, akwai sakamako. Shi yasa ake so ka tuba kan ka mutu, ka tuba kafin mutuwa ta zo gargara. In gargara ta zo Allah ba ya karɓar tuba. Shine kana shakuwa za ka mutu, a ɗan saurara ma kaɗan ka ce za ka tuba, to Allah ba zai karɓe ka ba. Amma idan ba ta zo gargara ba, duk irin laifin da kai wa Allah, to ƙofa Allah a buɗe take, ka nemi gafara ya gafarta maka. Kuma idan ya gafarta maka, mai Allah ce wajen natun ardu has-samawati wal ardu. Allah ce in na gafarta maka, akwai wata aljanna da na tanada ga ku bayina. Girman aljanna, Allah ce ta kai sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, ta kai ƙasa ɗaya zuwa ta bakwai. To da Allah kalli daga nan zuwa tafiyar sama ta ɗaya shekara 500. Shekara 500 Annabi ya kwatanta da a saki doki a lokacin ice kibiya a cilla ta katte iska ta rage mata gudu, sai ta shekara 500 kibiya tana tafiya, shine daga sama zuwa sama ta ɗaya ƙasa. Sai Allah ya ce na rantse da zati na, aljannar da na tanada don ku girman ta ya fi sama bakwai gaba ɗaya, tafiya shekara 3,500 tafiya kibiya. Yanzu mu ce bullet har da bindiga a ce ta shekara 500 tana gudu, to ta shekara 3,500 ga kuma ƙasa ita ma. Allah ya ce wannan mun tanade ta. Allah ya ce na ƙirƙiri aljanna ba dan ni Allah in shiga ba, ni Allah ba zan shiga aljanna ba. To ai shi Allah me zai cire aljanna?
Allah ƙara lafiya.
Kai ya halatta ba, ya ce mala'iku na ma ba za su shiga aljanna ba, in sun shiga ba za su ji zafin ta ba, ba za su ji daɗin ta ba. In wuta suka shiga su za su shiga wutan ma su ruba ɗan wuta a wuta. Wutan kuma maliku tsawa yake daka mata, duk bala'in na sai ta yi ƙasa. To amma Allah ya ce ga aljanna halitta dan ku da ku da aljanu, dama da mu da aljanu mu da yan aljanna.
Allah ya saka da Na'am.
Shashin su daban, shashin mu daban.
Saka da
Allah ya ce lam yada miskun da in sun qabarahu wala ja. Ita aljanna Allah ya ce mun halicce ta mun aje ta, ‘ya'yan Adam ba su shiga cikinta ba wala jan ko aljanu. Ka san akwai aljanu jinnun nasibina, wannan Allah ya kaddara sun yi imani kuma za su ga aljanna. Yasa Allah ce ma khalaqatul jinni wal insi illa ne haka Allah ya ce ba mu kirkiri mutum da aljan ba zai bauta mana. To waɗanda za su yi bautar su Allah ya tare da wa aljanna. An gane? Allah ya ce uiddat lil muttaqina. Wannan aljannar Allah ce mun tanade ta ga mai tsoron mu kawai. To dan uwa, a ce Allah ya kirkiri aljanna dan kai, amma sai sa ma doka, ya ce ka ji tsoro na, nema abubuwa guda 40 a tare da kai. Allah da farko ce na kirkire ka babu kai, da dai ka babu kai sai nema gwaninta a jikinka, na sa ma ido kake ganin abubuwa da shi kala kala. Duk abin da baka taɓa gani ba in ka gani idan ka sai ya baka labarin iri kaza ne. Allah ya sa ma wannan sinadarin ganin.
Allah ya sa ma kunne da za ka rinƙa jin mai kyau ko mara kyau. Yanzu ba karatu ake ji ba, da an sa kiɗa me za ka ji? Kiɗa. Misali ne ai, an gane ai. Haka Allah sai ya sa ma harshe, harshen daban, indigal ɗin maganarsa daban. Harshen nan da ka gani ɗigo-ɗigo 99 ne akan harshen. Wani abu ma har ka gama rayuwa wallahi ba za ka ɗanɗana irinsa ba. Ko yau aka abu a duniya ba irinsa, in aka ba kana sa sai harshen ya baka iri kaza ne. To wannan gwaninta Allah ce. Kan ka ɗanɗana abun ya ma test ɗin irin wannan abu. An gane? Allah subhanahu wata'ala ya tsara ka yadda yake so ya suranta ka. Sai ya ce to ka ji tsoro na, duk sona da kai zan kashe ka, ba zan ƙyale ka ba. Kuma in duk duniya kaf a ce daktocin duniya su taru a kanka, in mutuwa ka zo ba su isa su hana wannan mutuwa ta ɗauke ka ba. Ko za su iya? Idan sai Allah ce to ka ji tsoro na. In ka tsoro na zan baka aljanna. Aljannan nan da zan baka ba a siyanta. Haka ne? Sannan ba a shigarta da musulunci ita aljanna. Ba a shigarta da addini. Ana shigarta da imani kawai. Imani shi ake buƙata, yaƙini a zuciyarka. Ai mun ga wanda bai taɓa sallah ba ma ya shiga aljanna. Ba haka ne, gashi nan babu yaƙoƙan annabi. Ya tare annabi, ya rasulullah, ina so abin addini, ce to mun fito yaƙi ka bari mu dawo. Annabi da ya gaba sai manzo Allah. Yana bin annabi aka je ana yaƙi, an gama yaƙi. Annabi ya kashe gama mala'iku su ne mawanka. Sai kai Jibril ba wancan, sai ce ba wannan ne da zai biyo kai musulunta. Kace sai kun dawo, sai shiga yaƙin aka kashe shi. Allah ya ce to bakonsa ne a wanke shi kuma an ba shi aljanna.
Saka da
Haka bai taɓa yin sallah ba. Ita la ilaha illallah bai taɓa faɗa ta ba. Kawai tarawa za a bashi kuma kan a bashi ya mutu. A gun mai agun yaƙi. To kaga in ka kula da an ce addini sai kai zaka zai shiga? Zai shiga ba, sai a ce sai ka yi kaza. To amma me ya janyo mai shiga aljanna? Imani da ya zai karɓi addinin Allah. Wannan imani shi Allah yake kallo. To wallahi duk wanda zai shiga aljanna bai sa aikin zai kai shi aljanna ba. Shi ko musulunci aiki ne. Kawai Allah ya ce ku bi ni ku bauta mun gwargwadon ikon. Abin da kuka saba mun ku zo in gafarta muku. Allah ya ce ina da girman da ba wani bawa na da ya sai bai duka. A babu shi. Da ka ce ban taɓa sabo ba sai a ce ɗaya ya fara gashi nan.
Ƙara lafiya.
Ka ce baka taɓa sabo ba sai a ce to ya yi gashi nan ku ba da lissafi. To haka ne ai, sai dai na wancan ya fi na wannan, na wannan ya fi na wannan, kuma shi ne ba a so dama. An gane. To Allah subhanahu wata'ala ya ce mun tanadi wannan aljanna game ga ma tsoron Allah. Idan Allah ya baka aljanna zai baka siffofinsa guda bakwai shi Allah. Wannan annan sun gagare ka, amma a can Allah sai ce nawa ne na baka yau. An gane? Na farko in za ka shiga aljanna, Allah zai ce za ka zama hayyu, za ka dawwama a ciki. An kashe rana, an kashe wata, an kashe taurari da lissafi? Ba lissafi, ba su suke ba da lissafi ba? To Allah kashe su yake, an daina maganar su a cikin aljanna, ba rana, ba wata, ba taurari. Sai Allah ya baka wannan siffa wacce ice shi rayayye ne ba zai mutu ba. To in ka shiga aljanna ka zama rayayye, ba za ka mutu ba har abadan abada. Mutuwa Allah ɗauko ta ike cancan a yankan hanzari. Ya ahlan nari, ya ku ɗan wuta, wannan ita ce mutuwa, hal ta'rifuna, kun santa? Qalu ya rabbana, ya Ubangiji, arifna, mun santa. Sai Allah ya ce ku je gun yan aljanna. Ya ahlal janna, hadha al-maut, wannan mutuwa ce, hal ta'rifuna, kun santa? Qalu, su ce mun santa. Allah ce a koma gun wuta. Ya ɗan wuta, ga mutuwa, a bata ko a kashe? Sai ce a bata. Allah ce to ku je gun yan aljanna a tambaye su a bata ko a kashe. Ana zuwa sai ce a kashe ta yan aljanna. Sai Allah ya ce ko ba gun yan wuta, me hujja su na aban mutuwa? Ya rabbana, dan a kashe mu huta. Sai Allah ya ce a duniya kun karyata ni, annan ma karyata ni za. Na ce mutuwa ɗaya ake ba a ta biyu, ko ka ce in ƙyale kuma mutuwa? Magana ɗaya nake. To kaji. A je gun yan aljanna, me yasa ka ce a kashe da Allah ka ce mutuwa ɗaya ake?
Ya ce gaskiya ne, a duniya kun gasgata na annaba kun gasgata ni.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai Allah ya ce aje ajiye ta tsakanin wuta da aljanna, Allah ya daka mata tsawa sai ta mutu ita ma. Shikenan ba mutuwa har abadan. La ilaha illallah. Shi sa dole musulmi ya tsaya ya kula da rayuwar da zai. Kar ya je yi rayuwar shirme. Duk abin da aka ce Allah ba su yi ƙoƙari ka bar abu. Duk abin da aka ce Allah na so yi ƙoƙari ka dan aikata shi. To ka ji ba mutuwa an kashe ta. Da mutuwa ko babu? Kaga babu. Allah kuma zai ce ana alganiyu antumul aganiya. Yan aljanna Allah ce ga sifata a duniya ni mawadaci ne. Ko kuma fakire ne, ya ce na hannu aganiya wa antumul fuqara. Ba ka ce ba Qur'ani. Allah ce mu mawadata ne, ku talaka ne, ku zo a baku. To a aljanna sai Allah ce yau ni mawadaci kuma mawadata ne. Duk aljanna ba ɗan talaka, ba talaka. Allah ce kuma ni na girma na buwaya. Sai Allah ce ku ba kun girma kun biya. Sai ya aljanna ya raba kamar yaya. Sai Allah ce duk abin da kuke buƙata kuna da shi, kowa abin da zai bata muku rai. Kuma in ka tafi gun wancan zaka je gan shi, in ka je ko ba nan sai ka gan shi gashi nan a cikin aljanna. Wannan ba ni'ima bace Allah ya maka. Sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya ce da 'yan aljanna, yaran da ya ɓuya ba kwa jinsa, ko baka san alifun ba'u ba, a ranar kai balarabe ne, da yaran Qur'ani za ka yi magana. A ce dai a nan duniya baka taɓa sanin alifun ba'u ba saboda jahilci. To in dai an baka aljanna to ka zama malam. To me za ka bayar a awa ɗaya a mai da kai malami? Ba akwai shi. Ka gan da akwai sai a ce to me wannan abu kuwa? A ce yanzu ka baya a awa ɗaya ce ka haddace Qur'ani kana rubuta shi, ga wani abu ke mukan da aka manna maka. Ai kaga bare ka ya take a kwakwalwarka za ta zama. To amma aljanna sai Allah ya ce kai ma haka za ka zama. An gane. Mala'ikun da kake jin labarinsu a nan duniya, a ran alƙiyama ‘yan aikenka ne, yaranka ne, su ne sabis. Mutum zai ma wani abu aljanna? Ba zai maka ba, saboda me? Saboda kai mutum ne, shi mutum ne, inda aka wadata ka shi ma an wadata shi. Su ko aljanu sai Allah ce ku za ku zama yaran waɗannan da suka bauta mana a duniya, suka ji tsoron mu, suka girmama mu. Ba su shirka da mu ba, in mun ce a yi su, in mun ce a bari su bari. Suna so ba sa so, da sun ji an yi kira mu sai su ga huta. Su je su durƙusa gaban mu, kullum sai sun mana so biyar. Shi sa muka ce za mu saka musu da wannan ranar. To kaga kenan dan adam in Allah yana jan hankalin ka zo ka bi ni, to yi ƙoƙari kai, saboda duniyar ba za ta zauna ba ne. Annabawa 124,000 ina wani yake? Duk sun mutu an koma ga Allah. Annabawa 315 aka ce da 14, aka ce da 13, duk sun koma ga Allah. Ɗaya ne kai Allah ya riƙa kewa cikin mutane, annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
To shi kadai ne, duk abin da Allah ya ce kana can kana duniya. Duk abin da za a mana kana nan da kai za a yi, duk inda za mu motsa kudura sai an faɗe ka a wajen.
Zan Allah.
Wannan kuma Allah ne ya zaɓe shi. Ka san haka Allah yake. Wancan annaba duk ba manyan annaba ba ne. Ai da dakarun annaba ne abun Allah, billahi da aikin Annabi Ibrahim shi kadai mutanen Kano sai su ga aljanna da shi. Amma Allah da bai so bai ma haka ba. To shi Allah tsari ne da shi. In yi zaɓi abu kuma shi Allah la yas'alu amma ya fa'alu wa hum yas'alu, haka Qur'ani ce. Yace babu a tambaya ta abin da na aikata, ku nan tambaya ni in ne ba a sani ba a hana ni. Ko zan sa ku in hana ku. To kaga tun da Allah ya gaya ma wannan kana da hanzari baka da shi illa kawai ke biyayya. To shi sa Allah subhanahu wataala ya ce sannan za a zo a canja mu nan duk ba baƙaƙe ba ne.
Allah ƙara lafiya.
Haka ne mana.
Allah ya ji kan yaya.
To ba aljanna ba baƙi. Me za ka ba a canja ka? Na taɓa gaya muku Allah kyau ɗari ya halitta 99 imanna annabi Muhammad.
Sallallahu.
Saura nawa? Ɗaya raba shi gida 10, ya ɗau tara imanna Yusufa, saura nawa? Ɗaya aka raba duniya.
La ilaha illallah.
Wallahi aka bai kaga, aka bai Larabawa a ɗaya, aka bai Indiyawa, aka bai Canawa, aka bai Yahudawa, aka bai Nasarawa, aka bai Majusawa. To mu ma Hausawan mu dan shiga. Eh, mu ma aka ɗan raba mana guda ɗaya tak. Allah duk wani kyau toran alƙiyama Wannan kyan da Allah guda ɗaya raba shi ga mutanen duniya, irin su 10 za a manna ma kai kadai. Dan Allah ya kake. To kyan Annabi Yusuf haka annabi Muhammad faɗa. Da shi zaka shiga aljanna. To kaga kenan duk wani abu da zaka yi a nan duniya, yi ƙoƙari dai ka rabu da Allah lafiya. Ce baya so ka bari. Ce yana so ka yi gwargwadon ikonka. An gane ai. Sannan in ka shiga aljanna za ka ji ɗabi'ar ka fiyo. Ɗabi'ar annabi Muhammadu. Wallahi duk ɗan aljanna ita yake shiga aljanna. Inda aka gaya ma ɗabi'a sawai sawai ka ji ka zama wani iri. Sai ka ce to dama haka annabi yake ji. To kai ma yau Allah ya baka irin wannan ɗabi'a, ya baka ɗabi'arsa shi Allah ya baka ɗabi'ar annabi Muhammad.
Sallallahu
Kaga dai annabi Muhammad yana wata 2 a ciki mahaifinsa Abdullahi ya rasu.
sallallahu.
Yana shekara 6 a duniya mahaifiyarsa ta rasu. Yana shekara 8 kakansa da ya mahaifinsa ya rasu. Yana shekara 10 kakansa wanda ya mahaifiyarsa ya rasu. Yana ɗan shekara 12 ba uwa ba uba ba kaka ba kaka ba shi da ba shi da ƙani.
La ilaha.
Sai Allah ya ce wa duha wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yudika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman.
Za su ga.
To kaji yanda Allah ya ce masa.
Ah,
An gane? An gane ko? Allah ya ce alam yajidka yatiman, ba mu same ka maraya ba, ba uwa ba uba ba ka da kowa. Allah ce fa awa sai na tattaro ka, na riƙe ka nema tarbiyya. To wanda Allah yi ma tarbiyya za a samu kamar sa.
ya.
Shi yasa Allah ya ce ma wa innaka la ala khuluqin azim.
Azimu. Ɗan Muhammad.
Ice kana kan halaye kyawawa wanda ni Allah nake so, kai halayen naka ma masu girma ne. Sai ce ya ayyuhal ashabi addabani rabbi wa ahsana ta'dibi.
Dan Allah.
Yace na ji daɗi wallahi Allah ne yi mun tarbiyya kuma kyau tarbiyya ta. To wannan Allah ya ma tarbiyya ya yake? Za a samu illa tare da shi? Ba za a samu ba. To ko uwa ce ta garce wa ɗa tarbiyya sai ka ji ana yabansa. Bare Allah da ya ƙirƙiro tarbiyya shi wa annabi tarbiyya.
Sallallahu.
Za a samu tarbiyya irin wannan? Haka ba za. To duk ɗan aljanna tarbiyya da halaye irin na manzon Allah yake shiga aljanna.
Sakara.
Ai kaga an dace. Duk wata dacewa da ake buƙata dan aljanna canja ka Allah yake ba gaba ɗaya. An gane? In za ka shiga aljanna, a aljanna ba gajere.
Allah ƙara lafiya.
To ni gajere ne ko?
Allah ƙara lafiya.
Eh, duk ɗan aljanna Allah ina cewa da mizani a kai shi tsawon Adam zira'i 60. Annabi Adam ya kusan kaiwa falwaya. To wallahi duk ɗan aljanna haka Allah zai mai da kai. Sai Allah ce a zuba ma ko shekara 100 kai, sai Allah ce a karkatse ta a mai da kai ɗan shekara 40. Daga 40 saka ba za ka ƙara ba. Ai an dace ko ba dace ba? Mata kuma a mai da ɗan shekara 20. Mata ko mace tsohuwa tukur tukur to shekara 20 kina hawa za a da ke budurwa sabuwa kan sakan ɗaya ba za ki kuma yi ba. Sannan ba a haila to ba nifasi ba a haihuwa aljanna, ba kashi ba fitsari ba matsi ba wadi ba mani a cikin aljanna. Haba mal, ai ni'ima ta kai ni'ima. Annabi da yana mai sabai kuka suka riƙa ya rasula za a ce kuma Allah za ku samu. Kawai Allah za ku abin da ya rage abu Allah a kyautata biyayyarsa. Sannan ɗan rukunan Allah da ya ɗan sassaka to wajibi abu wa'annan rukuna. An gane rukunai kuma dama an san rukunai. In kana da iyaye ka zauna da su lafiya, rukuni ne na bin Allah. Kar kai tunanin to tun nan na bin Allah can kuma in saba musu, ba zai yi ba. Ko a Ka'aba ka mutu in kana saba uwa da uba to kun bata da Allah. Shine rukunan da Allah ya zuzzuba wajen biyayya. Ka cika zumunci. In ka yanke zumunci ka yanke rahama Allah akan ka. Duk bunka da Allah in baka zumunci Allah ba ruwansa da kai. Har kai tunanin cewar akwai wata aƙida ta gidanku ta da can an yi iyayenka, ajiye wannan. Me Allah ya ce, me Annabi Muhammad ya ce. Ka ɗora akan wannan kawai.
Sallallahu.
In ka mota waɗannan guru to da me za ka dogara?
Allah da Qur'ani bai ce ku koyi da shi ba, shi Allah sai ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Yace duk koyin da za ku je ga bawa da nan Annabi Muhammad, ku je ku koyo da shi.
Sallallahu
Sai ya ce liman kana yarjullaha, ga duk wanda yake kaunata ni Allah, ga annabi na ita mun sa, wal yawmil akhir, in yana ƙaunar lahira an bashi aljanna, ije gun annabi. To kaga tunda in nuna ma shi, shi kuma annabi shi ya fito da kalmomi da yawa akan zumunci. Kaga sai ka kula. Sannan ga haƙƙin makotaka, wajibi musulmi ka san su rukunan. In wancan ka bauta Allah kana ganin kana tafiya, to akwai wasu haƙuna da Allah ya ɗora maka. Haƙƙin makotaka in baka san shi ba, baka yin sa, to na rantse da Allah ko a sujjada ka mutu sai Allah ya ma azaba. Kaga shi ne ake ganin ka mutu ka samu ɗan dama dama. An gane? Akwai wani mutum a bayan gidan manzo Allah yake, sai ki zama duk maƙotansa faɗa suke. Aka zo ga annabi, aka ce ya Rasulullah, ina da kirki amma baya shiri da maƙotansa. Sai annabi ce ai dan wuta ne. Ke ne ɗaya. Wannan hadisin Buhari ne ya rawaito. Akwai mace ta tsaye dare har igiya take ɗauka ta sa a wuyanta saboda tsayuwar dare. In za ta bacci sai igiya ta sai ta buɗe idanta. In gari ya waye ta azumce ranar. Amma duk maƙota ba sa shi. Aka zo ga ce kana hiya min ahlin nar, ita yan wuta ce, aje a gaya mata. In ji shi. In ta koma aljanna sai ta shirya da maƙotanta. To kaga kenan in can kana bin Allah, to ga wani rukuni da ya dan jojjona maka wa'annan rukunan sai ka je ka karance su. Wannan in baka je ka karance su ba sai a samu matsala. Ko magana ne mutum baya maka, an ce ka haura kwana 3 tsakaninka da shi. Wane eh sai ya banza da kai, sai ka ce salamu alaikum. Sai Allah ya kirkiro mala'ika a wajen wanda ya fi shi tsarki ya amsa maka, kuma Allah ya ce da mala'ikan rubuta ka ajiye, wane yau wane sallama ya rabu da shi. Ni kuma na ce kai wannan gaba, shi kuma ya ce sai yayi. Akwai ran da zan ce karanto bas ga bas. Allah ce in ce baka kai kuma yau me kake so in baka? Ni na sa kaki, ni za ka sa na yi kaji. To irin waɗannan suna da yawa addini, wannan ake so mutum ya kula da su, ba kawai tafiya ka za ka rinka yi ba. Allah ya sa mu dace. Yasa Allah subhanahu wataala ya kaddara wa mutane su kadai za su ga aljanna da rahama Allah da kuma imani. An gane ai. Kuma na taɓa gaya muku, Annabi Muhammadu da ya shiga aljanna fa ice wallahi duk mutum ɗaya a cikin ku Allah zai bashi gida 50,000. Kalli ba gida 50,000. Yaya? Kuma kowane gida ɗaya akwai ɗaki 50,000 a cikinsa. Subhanallah.
Allah ƙara lafiya.
Maki. Eh, ya san Allah in ya kyauta gigi ta kai yake. To gida 50,000, kowane gida ɗaya akwai ɗaki 50,000. Kowane ɗaki ɗaya akwai gado na guda 50,000. Kuma su waɗannan kayan ba sadda Allah ya ƙirƙiro aljanna mala'iku ma bai halicce su ba. Sai ce rahamata fari kanki da kanki don sai jannatu adani ita ce farko abun Allah. Sai ta fito kawai. Allah ya ce gini ita gini shekara 1000 da kun bai kununa. Kalli kun bai kunun Allah. Na rantse da Allah a sakan ɗaya Allah zai baje duniya ya dawo da sabuwar ta tafi ta. Haka tsarin Allah yake. Me yasa in baka san Allah ba sai a barka ma a tafiyar? An gane? Tun shekara 1000 tana yi. Sai Allah ce kuma ya ɗau shekara 1000 kuma ginin kun bai kun. Ta yi dubu, dubu nawa kenan? Biyu. Allah ce kuma dubu ta sake dubu. Sai Allah ce ki yaɗo ki je ƙarshen rahama ta inda take. Ana zuwa ƙarshen rahama Allah. To hayan tana tana yaɗo. Isa Annabi Muhammadu da ya leƙa aljanna ya ce wallahi ban zata akwai ɗan wuta ba, har kafirai sai Allah ya ba su aljanna. Saboda girman ta ya isa. Sai Allah ya ce masa duk wanda bai bi mu ba ya taka dokan mu ba za mu bashi ba, za mu ƙirƙiro sababbin mutane fil mu zuba su aljannas. Wannan ma su ba zauna a duniya ba. To yaya? Kaga kenan kai da annabi baka labari tana da girma tana da yi ƙoƙari kai ma ka samu certificate. Ka samu pass ɗin aljanna. Kar ka sake wancan gunyi ka rasa shi.
Allah ya sa mu dace. Kowane gado ɗaya akwai katifa akan gadon kala-kala 50,000. Billahi da kowace ɗaya ta fi bene hawa biyar. Duma-duma!
Ƙara lafiya.
Mai laushi kamar sweet tambo.
Allah ji kan yaya.
To an ce in ka wani da riƙa haka da kai tana haka.
Saka da alkhairi.
Ka kuwa ka saki wannan rahama ta maka, wannan ya kirkiran ma Allah ne, shi yasa sai aka baka photocopy a nan duniya. Sai ga katifu nan komai gashi nan kana kallo, amma wannan ba da kyau na original yana gun Allah. Ka yi ƙoƙari kai ka samu. Ga matasan kai na ka da na ƙafa kala-kala da Allah ya ƙirƙiro aji. An gane? To kaga wannan ya gaya ma wannan Allah ne. In ka ɗauki iza waqa'atul waqi'a, Allah ya siffato aljanna da 'yan aljanna da matan ma kan su ma sai da Allah ya gaya ma. Wallahi za a baka hurul aini 50,000. Nan kana fama da ɗaya biyu ana rigima wallahi uku huɗu, to haka ne ai, can 50,000 za a baka waje waje ga su nan. Kuma an ka je gun wannan, wannan ba za ta san ka je gun wannan ba. Allah ka iya gwaninta ko ya ake yi, to sai an je ne. Allah to ai haka ne ai. To ka je gun wannan 50,000, amma waccan ba ta san ka je gun waccan ba. In ba Allah ya ne tsarin ba, ai kaga ba za a gane yaya abun yake tafiya ba. Allah ka sa mu dace, Allah kai mana rahama. To kaji wannan duk Allah ne ya siffata ma kai mutum dan wai kai kwaɗayi a zuƙo ka, ka ji daɗi a cikin ruhinka. Yasa ake so to dukkan musulmi ya tsaya, idan Allah ya ce ga wata hanya tasa, to da Allah ka yi ƙoƙari ka bi. In kana saɓo ka yi ƙoƙari ka daina. Al'umma annabi, Allah ya ce ba a kulle ƙofofin hanyar tuba ba. To tunda an buɗe ta ba sai kai ta yi ba, an gane. To shine Allah ya ce girmanta ya kai sammai bakwai da ƙasai bakwai, wa iddan lil muttaqina. Allah ya ce wannan rahamatawa kawai na tanade ta ga mai shakka ta. In an ce Allah sai ka tsaya ka nutsu. An gane. Allah ya samu dace. Na'am.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله
Yuhibbul muhsinin allazina yunfiquna fi sarra'i. Allah subhanahu wata'ala ya ware wasu mutane, ya ce waɗanda suke ciyarwa a lokacin yalwa, lokacin sauƙi, ba a fita gun yaƙi ba, duk ana tare a gida. Kalli sai da Usman bin Affan
Shi ne manzon Allah.
da wasu mutane suke magana a kansa. Annabi Muhammadu ya ce na Allah za mu je yaƙi, a ɗan taimaka, amma kar ku tsananta a kanku, kowa abin da Allah ya hore masa. Sai ga raƙumi 1000, kalli raƙumi 1000, Allah ya mata mala, da kayan kai na abinci. Kai kura annabi ga tana tashi. Sai annabi leko ce, su waye wa'ancan wannan ƙuran me aka ce? Wallahi ba san me yake, ku je ku leko. Sai aka raƙumai ne tuƙuƙuƙu da kayan abinci a kai. Sai na Usman sai ya ce, ya Rasulullahi, wallahi zuwa aka yi aka yi oda su gaba ɗaya, mun baiwa Allah da kai. Annabi ya kalli Usman ya ce, Usmanu, duka wannan? Ya ce, ba ya Rasulullahi, ai wannan kaɗan ne. Sai ya janyo wata jaka dinariya 1000 ce a ciki. La ilaha illallah. Ka ji wasu mutane ba. Sai ajiye a gaban annabi, annabi ya sa hannu ya cakuɗa, ya ga tun daga farko har ƙasa ba ƙwandala, ba dirhami a ciki. Sai ce, Allah ga Usman nan ya faranta ma, ya faranta mu, ya faranta a bayan ka. Allah daga yau ka a bakanta ma a duniya da lahira.
La ilaha illallah.
Yau wani ya zo ya zagi Sayyidina Usman. To ya za ka yi da wannan? Shi sa mutum dole wa kansa hisabi. Wanda suka zauna da manzo Allah ga su a gabansa, so suke kawai a faranta masa rai. Ice annabi ce, ya rabbi Allah, duk abin da Usman ya aikata, Allah ka a kama shi da laifi. Allah a canja diwaninsa. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce an canja, kuma daga yau ba zai kuma yi Allah laifi ba har ibar duniya. Kawai Jibril ta sai ya dawo, ya Rasulullahi, Allah ce ka gaya ma bayan ya bashi aljanna ya kuma bashi aljanna ya ƙara ma wata aljanna. To ya zai da ita? Ka gani saboda Allah. To kaga irin waɗannan sai ga yaro ƙarami ya zauna kan dakalmi da su yake yi saboda bai da hankali. Ai wannan izo gaban Annabi Muhammad ya zo i zauna kuma sakataren da za a haɗa Ƙur'ani ba shi aka sa a gaba. Abubakar ya ce wallahi duk duniya ba wanda zai san Ƙur'ani kamar ka a yanzu. Su mana haɗa shi. Ka san ko aron ma ka ba haɗa Ƙur'ani an yadda da shi. Ba zai canja wata da wata ba. To sai na Usman shi aka sa kowa shi duk wani sakataren Annabi su 35 shi aka sa a gaba. Ya juya nan ya juya nan ya ce ina aya kaza. Sai a ce ga sai ce a cire nan a sa ta a nan a nan take. Ka ji wani sakataren da yake bayan ma haɗawar fa akwai wani ilimi da Allah ya bashi. To a musulmi kullum mu mun zo irin nan muna ga ƴan uwa ku kiyaye wannan gun ba a taɓa to ai ba a taɓa wannan. Wanda ka ba Allah addini kai kana can kana tsatso ma kana bacci ai ka ga. Sai na Usman bin Affan Allah ya turo ce da manzo Allah, Allah yana gaida kai ya ce ka bashi Ruqayya. Allah ne ya turo wa annabi abin Usman Ruqayya yar annabi. Aka ɗauke ta aka bashi. Da ta rasu sai Allah ya turo ce a bashi ɗaya aka bashi umma. Da ta rasu annabi ce Usman wallahi ba wata ko Allah bai aiko ba tunda na ga Allah yana son ka wallahi da wata sai na baka. Kai Usman na da ya ɗari in baka ta mutu wallahi duk sai na baka su. Ya samu shiga gun annabi ko bai samu ba? Ya samu. Waɗannan sabon haka suke. Wata ran annabi ina gida sai na Usman sai zo ƙofar gida haka sai ya zauna sai ya tsuguna haka. Annabi ta ce ah ya aka me kake a nan baka shigo ba? Usman ai gidan gidanka ne. Annabi yake cewa da Usman gidansa shi annaban gidan Usman. Biyu ya kai ce gidansa gidanka ne aka rabanta. Ko ba haka ba? Wai ina fito da girman ka ne kai da igaya ma haka shi annabi. To kuma dama haka ake buƙata. Idan ba Usman ya togo sai annabi sun da kai baya so mai haɗa ido da Usman. Ka ji maganar nan. Saboda jin nauyin Usman. Rannan annabi yana gida sai aka ce Abubakar ne ke sallama sai Abubakar eh shigo. Ki shigo ga Aisha a zaune ya Abubakar Siddiq. Ya zo ya zauna mu ɗaya. Can sai aka zo aka ce ya Rasulullahi Umar da ya ce ce ne shigo Hafsa ya ce. Ya zo ya zauna. Sai aka ce ga Usman sai ya ce kai ya shigo. Annabi ya tashi ya gyaggyara ya canza kaya ya rarrafe gwiwarsa duk haka. Sai ku ce Usman ya shigo.
Saka da
Ya zo ya zauna. Da aka gama komai aka fita sai Aisha ta miƙe ce ya Rasulullahi ya kai mana haka ya ce me aka yi? Baba na ba ya zo baka wani canja kawai inda kake haka.
Ya ƙara lafiya.
Ka san mata. Eh sai mahaifinta ya ga ba a zauna masa ba.
Ba gidan wanda.
Ba a canja ba. Sai Hafsa ta ce ni ma baki ga baba da ya shigo ba. Kawai dan gyara. To shi Usman mai abun kai ce ke Aisha wallahi mala'ikun Allah suna jin kunyar Usman, Allah ina jin kunyar Usman, dan me Annabi Muhammad ba zai ji kunyar Usman ba?
Ƙara lafiya.
To yanzu masu irin wannan matsayin Annabi na faɗa gwalagwalan darajarsu. Allah ina faɗa darajarsu. Kai ma ka faɗa. Sai aka nutsu, ka girmama su, ka ji nauyinsu. Su suka yi ma abin da yanzu kake ta wani tunƙawo da shi. To ba Qur'ani kake tunƙawo da shi ba? To su suka yi tsaya suka gyara ma shi. Har ma ka samu kake karanta shi a yanda ake buƙata karanta shi. Allah ka tsare mu da tuntuɓe. Dan duk wanda zai zagi wa'annan sahabban wallahi in baka san dan wuta ba shi dan wuta ne. Ai mun gani a rubuce ne. Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Hadisin sai dai alwanna ya rawaito a bakin Annabi Muhammad. Manzo Allah ce Abubakar zo izo, Usman zo, ina Umar, Ali zo, irin gume su haka su huɗu. Iya ba mayafi shi na biyar a tsakiya. Yace da ku muka rayu. Surukan juna ne mu. Usman na baka ‘ya'yana guda biyu.
Abubakar ka ban ya, Umar ka ban ya. Ba surukan juna ba ne? To da ku muka rayu a zumuncin sirkuta, da ku muka rayu a cikin addini, da ku muka ga wala ilaha illallah. Da ku za mu yi fati, da ku za mu tashi, da ku za mu yi kafaɗa da kafaɗa da ni da ku a cikin aljanna Allah.
La ilaha illallah.
To tun suna duniya Allah ya ba su aljanna kai kai.
Allah ƙara lafiya.
Allah yaro ƙarami ya zagi Abubakar kai tsaye, ko irin wa ɗan jin ciwon nan baye. Ce wai kaza ne yasa wadda mutum la'ananne ne ya kalli waɗannan sabon, me za ka gaya musu? Sun gama da duniya lafiya. Wannan aya ta sauka wal asar, annabi ina zaune haka, Jibril ya kawo ta. Ayar makaci. Allah ya ce wal asar, a gaya manzon Allah, na rantse da lokacin la'asar zuwa magriba. Innal insana, haƙiƙa shi mutum waye? Aba Jahal lafi khusr. Allah ya ce yi asara, ga gidansa ga gidan manzon Allah, amma in shiga wuta. Ka san bala'i ne, ga ka ga annabi ka shiga wuta. Wallahi in ka je maka, ina wani hasumiya za ganta doguwa wacce aka mai ta hotel, an sa abu masallaci agogo, gidan Abaja da kenan. Ka gane? To daga nan kuma ka sayar gidan manzo Allah ga ita, suna kallon juna. Duk wata aya da za a nuna ma ita, amma ya zama dan wuta. To yasa duk wanda za a yi wa wa'azi a ce ka rabu da waɗannan sun sha, ka tuba ga Allah kusakuran da kai ka bari. Sai ga mutum kawai ya ce ai sun yi kaza, kuma kazan nan da zai faɗa ba shi a rubuce. To ai wanda mahaukaci. Saboda Allah waɗannan manyan dakaru sabban. Sai Allah ce illal ladzina amanu, so da suka imani da Allah. Sai annabi ce Abubakar zo, kai ne da kai Allah yake a nan. Ka ji maganar nan.
Saka da
Haji wa amilu salihati, ina Umar wanda suke aiki mai kyau, zo nan, da kai Allah yake a nan. Wata waso bil haqi, wanda suke wasu ai gaskiya, ina Usman, kai ne. Wata waso bil sabr, ina Ali dan Abu Dalibi, da kai aya take. Su biyar ta sauka a kansu.
Allah ya saka da alkhairi.
To ka ji maganar nan. Annabi duk ba su wannan stafi. Ba a daɗe ba sai ga Jibril alaihi salatu wassalam. Ya Rasulullahi, waye wannan? Sai ce a Jibril, ai Abubakar ne na wajena. Ya ce Allah ya ce a gaya ma iji daga bakinka ya bashi aljanna.
La ilaha illallah.
Zai ma laifi wannan mutumin? Ko ya ma laifi in ka kalli waccan kalma Allah ya turo da hotonsa daga wajen Allah. Hoto ba? Yaya? Kaga ina can abun Allah shi Abubakar Siddiq. Abubakar zo. Yace yanzu Jibril ya zo. Allah ya ce a gaya ma ya baka aljanna, sai faɗi fashe da kuka a gaban annabi. Ya rungume kafa, ya rasa ma ya je wa annabi. Ai daɗin ya isa. A ce kai Allah da gunsa an baka aljanna kai. Daga wata Allah to ai daɗin wani irin daɗi ne. Sai ka so ma kai ka mutu ma ka tafi. Jibril ya dawo, ya Rasulullah waye wannan? Sai ce a Umar ne na waje na. Kowanne annabi ina dangana shi da kansa dan ka daɗa girmama shi, kai ma annabi ya girmama shi, kai me yasa ba za ka girmama shi ba matsayinka na musulmi? Allah ya ce ji daga bakinka Allah ya bai Umar bin Khattab aljanna. Ka zo ka neman shaɗu wai ya da ki Fatima, maƙaryaci. Duk ƙarya suke fa. Na rantsi da Allah duk da na karatun hadisi 30,000 duk na ƙarya suka zuba a cikinsa. Ai sa ma musulmi ba zai zauna kawai ba sai ya yi binciken ma. Sunan littafin Kafi, ka je kasuwa ka so shi. Kafi sunan littafin, hadisi 30,000 na ƙarya, duk irin waɗannan abubuwan ne fa. A littafin Hassa suka ce Aisha karuwa ce. Ka ji bala'i fa. Amma malam wayannan mutanen kai dai ba Aisha ne ba. Ba kyau Alaji. Gidan Annabi Muhammadu ya Allah zai ban matsala ta shiga wannan gidan? Kana jin? Ai ba za ta shiga ba. To Umar wai Fatima tana bakin ƙofa, wai yana waye ije da doki wai iddaki sai ta bari mu wasu ka ji ƙarya. Kawai ka kirkiro magana ka sake ta ta yawo a cikin mutane. Yanzu ya za ka yi da Allah ran alkiyama? Shi Allah bai sani ba, annabin bai sani ba, aka turo an bai Umar aljanna, kuma na rantse da Allah Umar ma sirikin Fatima ne. Ya auri Umma.
'Ya'yansu huɗu da Umma. Umma 'yar Fatima ce, Fatima 'yar manzon Allah ce. To gashi mun gani a rubuce, kai ne kake can kake yawon ka.
Sallallahu.
Sai dai Ali shi ya ɗaura auren da kansa. Idan Ali ya san Umar ya daki Fatima, to waya za a yi ma haka ta faru?
Allah na yi magana.
Habba, ai ba zai yi ba. Fatima wasa ce, akwai mai taɓa ta Allah ya ƙyale shi. To kuma ba a yi ba, sai ka ɗauko sai ka jona. Mu abin da yasa muke gana matasa karatun bai san shi ba. In kana da rabo sai ka fita ga wancan harkar. Ka fita daga cikinta, ba za ta kai ma ba, ba ta da kyau. Su ma da suka yanzu ba gashi ba, suna yana wanda suka rubuta littafin duk sun mutu, sun yi shari, sun yi ƙarya, sun zo sun tafi akan abin da suka shuka za su girbe shi. To kai ba za ka yi kanka faɗa ba? Ai so ake kai kanka faɗa. Umar ce Allah ya ce a gaya ma ya baka aljanna, yanzu Jibril zo min da hotonsa a hannunka, kai hotonka a hannun Jibril. Umar ce har Rasulullah ni ce ƙwarai ko Umar an baka aljanna. Allah ya ce a gaya ma shi ya baka da kansa. Allah ya ma wannan ta goma shi malam, ai ka nemi albarkarsa tunda shi ya gama samun albarka. Wanda ya samu aljanna me kuma yake nema? Ai ba neman komai. Jibril dawo ce ya Rasulullah wai wannan? Ce Uthman ne Zunnurai na annabi ne ya samu Zunnurai ne ma'abocin haske na guda biyu, na ba shi Ruqayya, na ba shi Umma. Annabi kalla ya ce ma Zunnurai ne ma'abocin haske guda biyu na jikina, na baka ‘ya'yana guda biyu. Kuma wannan sunan ya bi shi ko bai bi shi ba? To an san shi tun daga lokacin annabi ya dafa har yau shi ake faɗa Zunnurai ne. Allah ya ba shi aljanna. Aka gaya man murna ya rasa yadda zai da annabi. Ƙarshen mu'amala Jibril idawo ya su waye wannan? Ya ce a wannan ai jini na ne kuma jininsa ne, ni da shi abu ne guda ɗaya, Aliyu dan Abu Talib. Annabi sai ya ce wallahi Aliyu da za a tsaga jininka sai an ga jini na, da za a tsaga jini na sai an ga jininka.
Saka da alkhairi.
Bai rabanta ba? To shi sai dai Ali jinin manza sai ya ce ma ai ni da kai daga ruhi ɗaya muka fita, ni da kai daga haske ɗaya muka fita, ni da kai daga tsoka ɗaya muka fita. Annabi ya ta gaya wa Aliyu kalmomi iri-iri. Sai da Ali durƙusa kan kafar manzo Allah, ya rinka tsotsar kafar takalmin annabi, ya ce Aliyu Jibril ya zo ya ce Allah ya baka aljanna. To yaya? Shi sa yanzu misali ɗaya da cikin waɗannan ba a taɓa su. Sai dai Aliyu hadisin da na ce ya rawaito sai ce annabi ya ce wannan ya ɗaya daga cikin waɗannan sabon guda huɗu in ya sallah farilla Allah ba zai karɓe ta ba. Ka je ka duba cikin saqafatul rasulullah ko ka ɗauko mun nurul absar fi manaqibu ahlul baitul muqtar. In baka gani ba zo da shi nan. A ce dai ka ki wani mutum a duniya Allah ya ce sallar ka ma ba su. Kai wani irin mutum ne? Kai kunnan washe ku da wannan magana? Kaga ba zai ba, dole rayuwa ta lalace. To ka ji ba? Wanda yake Abubakar, Umar, Usman, ɗaya daga cikin su Allah ce sallar farilla ba ta nafila ba, farilla. Azumin ka irin wannan da muke ba za a karɓa ba. Zakka in kai Allah ce ba na so. Haji in ka ce labbaik Allahumma law ce la labbaika wala sa'daika. Ban karɓa ba, ai kai baka da arziki. To sa doka annabi na ya sa ka ce baka so kai in so ka. Ka ji ba? Annabi ce wallahi yana tashi na alƙiyama ba hisabi na wuta. Dan mutum zai canja tafiya, ya canja tunani, ya koma ya haɗa gidan annabi da sabon manzon Allah ya riƙe su. Ko ba haka ba? Kuma na taɓa gaya muku annabi Muhammad lokacin da wannan ƙadiyar ta faru ba wa Abubakar baya ba, to Ali bai mu baya ba. Ana nan ana nan kawai sai dai Ali sai ya farki da annabi Muhammad. Sai ce Ali, Ali me haka? Me haɗa ka da Abubakar? Sai ce ya Rasulullah, ya ce wannan yake so na ba za ka so shi ba, wannan mun biyayya ba za ka mun biyayya ba. Ban taɓa samun wani a duniya ya kyautata mu ba kamar Abubakar Siddiq. Yace duk abin da na motsa sai mun shi. Yace nan da nake zaune raura nan raura shi isiye ta da kuɗin sa ibani. Kai a ce kai ka sai raura, ka sai raura ta Annabi Muhammad kai? Kowa yana so ya je to shi sai ta karewa zuwa.
Isiya ta ce aiwa Allah gida masallaci, kuma ya Rasulullah kai ma ka gidanka. Ya biya kuɗin. Akwai mai sadaka jariya a duniya irin wannan? Kullum mu da haka muke ɗan la'akari. Ɗauki babun sabai an ka karanta duk an ga irin wayannan abubuwan. In ka zo ka ce za ka yi saɓanin wannan sai a ce dan me za ka yi? Kamata ya ka nutsu ka canja. An gane ai. Allah ya samu dace. Annabi Muhammadu da ya mi'raji sai je aljanna, sai ga wasu benaye. To sai ga benaye tafka tafka suna kyalli suna sheƙi na gol, amma an musu siffar tufa. Jibrilu ce wannan kamar tufa ce ya Rasulullahi, siffar tufa ce amma ba tufa ba ce. Sai ce ai na kamar murfi ne da su a buɗa. Ya ce eh za ka iya buɗa. Wani annabi ya zo ya buɗa, ce ai ba annabin da ya taɓa zuwa nan bare ma ya buɗa. Mala'ika bai taɓa zuwa nan bare ya buɗa, amma kai za ka iya buɗa. Ice Jibrilu saboda mai? Ice ya Rasulullah aljanna ta ku ce. Kaga ya yanke man magana, aljanna ta ku ce. Annabi kawai sai ya buɗa, sai ga mace kyakkyawa. An gane?
Wannan ɗaukewa take.
Eh, ko ba ta ne. To daga ina ne? Annabi ganta kyakkyawa mai sura, gashinta tun daga ka har zuwa gindiniyarta, ta nannaɗe wasu, ta nannaɗe, ta saki wasu, idan ta fari kalai, baƙin baƙi wulik, ta sa jagira, ta sa kwalli, Allah ya zuba mata kayan ado na gol a jikinta. An gane? Annabi sai ya ce ke mata waye annabawa? Ta ce ai ni ba mata ne ba ce, wallahi matan wanne ana ce man Abubakar Siddiqu ibn Abu Muhammad a cikin aljanna ba. Sai annabi ce to kin ga yaki ya ce ga an sa can, sai ta ga an sa Abubakar Siddiqu khadimu Rasulullahi. Sai ce to gidansa kenan, je kiki shiga, in na koma duniya zan ce da Abubakar na ga matarka har ma na tura ka gidanka na aljanna. Dan Allah wannan ka taba shi? To wa'annan sun riga sun sha ne. Annabi ya buɗe tufa ta biyu sai ga mace irin ta farko kyakkyawa. Ke matan wani annabi? Ta ce ni ba matan annabi ba ce ya Rasulallah. To ke matan waye? Ta ce matan wannan ana ce masa Umaru Faruku bin Khattabi. Sai ce to duk dai na wajena ne. Yaki me aka sa can? Ta gansa Umar bin Khattab khadimu Rasulullahi. Yace to ga gidan sai gaba ki je ki shiga, in na koma duniya zan ce da Umar na ga matarka aljanna har na tura ka gidanka. Gidanka ma shi an zo annabi ya zo da labarin gidan. Ai kaga ko girma bai kare ba, wanda girma kake so kamar wannan da annabi ba su. Izo i buɗe tufa ta uku, annabi iga mace irin ta farko dalleliya. Ke matar wani annabi ce? Ta ce Rasulullah ni ba mata wani annabi, mata wani ana ce ma Uthman Zunnuraini bin Affan. Ice to ya kito. Me yake ga sa? Ta ce Usman bin Affan khadimu Rasulullahi. Wannan duk hadiman annabi ne fa. Annabi suka tsaya tsayin daka, suka yi biyayya, suka yi mai hidima ta iyaransu. Annabi ce to ga gidansa can je ki shiga, in na koma duniya zan gaya masa na je aljanna, na ga matarka har na tura ta ma gidanka. Zai iya bacci saboda daɗi. Nabi ce na je na ɗau matarka ma na kai ta gidanka na aljanna, ina can yana jiran ka. Ai ka ga yaya. Annabi ya buɗe ta hudun, to a ta hudun sai ga Fatima ƴar Annabi Muhammad alaihi salam. Annabi ne ga Fatima ya kalle ta haka, sai ce ke kuma ke ya sunanki? To ai ya ga ita daban take. Sai ta ce sunana Binta. Sai ce a sunanki ba, ta ce Fatima.
Nana.
Sunanki ba, ta ce Ɗahira.
Nana.
Sunanki, ta ce Madahura.
Nana.
Sunanki ba, ta ce Zakiya.
Nana.
Sunanki ne Muzakkiya.
Nana.
Sunanki ba, ta ce Atika.
Na.
Sunanki ba, ta ce Aliya. Wanda suna? Ta ce Alawiya.
La ilaha illallah.
Sai ta shiga sunansa, ya sunanki? Ta ce Hamidiyya.
La ilaha.
Sunanki? Ta ce Muhammadiyya.
La ilaha.
To sai tsaya iya nan, ya ji ta shiga jikinsa. Eh, sai ce to ke matan waye? Ta ce ni matan Aliyu ce dan Abu Talib. To su ke matarsa kamar yaya? Ta ce baba, Allah ya ɗaura aurena da Aliyu da mala'iku a al'arshi. Ka ji maganar nan. Allah ya ɗaura aurena da Aliyu a al'arshi ko shekara 1000 ɗaura auren mutane. Annabi shekararsa 48 ya yi iraji, ga ƴarsa can shekara 1000 da aure. Ko faɗi mace. To yaya? A ba kun gode.
Tuwa.
Ya girme ta ko ta girme shi zan? To shekararsa 48 aka yi mi'raji. Ita kuma shekarar ta 1000 Allah ne ya ɗaura auren a al'arshi, ya ɗaura auren tsakanin Aliyu da ita. Sai annabi ce gaskiya ne. Sai ce to ke wacce? Ta ce wacce dai ka sani ‘yarka. Ice to na ba ‘yata ba a duniya. A duniya na bata ɗakin Khadija babata. Ice amma abin da ya ban mamaki, mayafin da na batta da shi a can shi na gan shi da ki a jikin ki. Ka ji maganar nan. To aka yi, ta ce wallahi baba, inda ba kake nima haka nake. A ganka a can, a ganna a can, nima haka nake. Manzon Allah. To kaga kai dan uwa, in san gidan annabi kake yi, ai akwai gwalagwalan da Allah ya ba su. Ka tsaya akan wannan kawai. To in san gidan annabi kake yi, waye ba san gidan annabi? In ma ka zo yanzu aka zube ma da gidan yake, zai kanka ya daure. Ko ba haka ba? Ba sai ka tafi ya wace ya wace ba, a'a, ka tsaya ka karanci Ahlul Bait da gidan manzo Allah. Ba dai annabi ya ce adibu auladukum ala salasi hisalin, sai ce hubbun nabi ko hubbu Ahlul Bait. To tsaya iya nan, ka so manzo Allah, ka so ahalin gidansa. Ba magana ta kare ba. To wannan annabi ya gaya mata wannan, to kuma me kake nema? Sai ka je ka zaƙulo darajojin Fadima a duniya, darajar Fadima a ranar alkiyama, darajar Fadima a taron Arsat, darajar Fadima a alkausar manzon Allah, darajar Fadima a kan siradi yaya take a gun, kuma ya matsayinta yake a duniya, mai Allah ibata ita Fadima. Annabi Muhammadu ita ce yarsa ta ƙarshe, ana haihuwar ta sai ce da ammansa Abu Ɗalib ce Amina ce eh, wace ce ta haifi baba? Abdullahi kenan. Sai ce sunanta Binta, sai ce to na samu Binta. Ka gani? Kaga shi annabi abin da ya sa mata shine ake ce mata Ummu Abiha, ba ka ake ce mata ba? Wanda ma bai san abin ba sai ya rinka ɗaukar abin a murgine, ya canja wa abun waje ma yanda aka ajiye shi. Allah haka suke yi ai. An gane? Sai ga Allah ya turo da nasa sunan daga gunsa. Ya ce ka sa mata Binta, Allah ce mun sa mata faɗa mahaminan nar wa shayyatina. Allah ce mun sa mata Fatima, to abinda Fatima take nufi yayi. Allah ce mun yaye ta daga wutanmu da duk mai son ta ibi bayanta ba shi ba wuta Allah. An gada dai yayi. Yan zaka ja mama? To a shi da yayi. A yaye kawai ka rabu da abu har abada. To duk wanda ko girma ya ba shi ba. To haka fa Allah ce mun yaye ta inda yaro ba zai koma dan shekara 18 ba zai koma ya sha maman babarsa ba. Haka Fatima ba ita ba wutacen Allah an yaye ta kuma ma wa shayyatiha. Ka san shayyati? Wannan in ta ɗauke kafa zai sa abu. To abin da ake so ka yi mata so tsarkakakke wanda addini yadda ka yi mata. Kakka jagwalgwala shi. Da ka jagwalgwala ko ba ka lalata abu ba? An ka jagwalgwala shi ka lalata abu. Eh, to abin da ba a so ka riƙe ta san. Ba dole ka so gidan manzon Allah ba, in ba ka so to wa za ka so? Babu. Gidan annabi ya fi gidan kowa a duniya. Matan annabi sun fi matan kowa a duniya. Dan matan manzon Allah da kansa Allah me ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Saka.
Annabi ce matan annabin nan iyayen duk wani mutum ne na duniya mumini. To matar manzo Allah babanka ce. Yaya? Waye gaya ma Alƙur'ani? Su ne fa da annabi ya fati aka ce to ba ta kaba ba idda, an gane ba, kawai su ke da zaman sa haka. Duk girman ka an ka zo baba Aisha shekara ta 18 annabi bata a duniya, duk duniyar zamanin ba mai kyan Aisha, amma an ka zo uwarka ce, babanka ce. Kai mata wasa? To haka duk matan manzon Allah suke. Annabi Musa dan Imrana da yawa fati yaransa ne aure matarsa, amma shi Allah sai ce wannan gidan ba mai shigarsa, haramun ne wani mutum shiga wannan gidan na manzon Allah. Yasa Allah a Qur'ani sai ce ai matan annabi iyayen mu'minai ne. Yace annabi aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shi fi cancanta akan mu'minai akan kansu. Shi kadai Allah ya wannan rawanin ba. Ka gane mata, ka gane shi fi cancanta? Sai muka taru nan za a daura aure, za ka ce ga walin mace, ga walin namiji, ga sadaki, ga shaidu, sai annabi ya shigo. In an ce waye wali ba zai ce wali. Kai ma ba za ka ce kai wali ba ne.
Allah ya saka da
Ga masu waje sun zo, Allah ne ya naɗa shi. Ice shi fi cancanta akan mumine akan kansu, in yi zo kan ku yi magana. To ba wani jagora, shi ne dai. Wanda ya ga musu alƙur'ani, in kana zaman lafiya nan zaka koma ka nabi. Amma duk girman mutum a duniya, kowa ya shi, duk girmansa a duniya, in an zo ɗaura aure sai dai ce ina waliyai, sai dai an wakilta shi. Amma shi ba zai wannan. Shi ko annabi ya ce ke ce matar da za a aura, kai ne angon ku, je an ɗaura muku aure, shikenan. Ba a buƙatar shaida ko sadaki, ba a buƙatar wannan. Masu abun sun yi magana ta ƙare. Hususiyar manzon Allah kenan. To waye ne yin wannan hususiyar, ko akwai shi? Babu. Ko babanta ne ce kai miji na baka, sai ce to nawa ne sadaki? Ai haƙƙin Allah ne, dan ga awo sai ka bayar a miƙa mata, in ta baka babanta ne ka ci halal, ba matsala. Haka aka ci. Amma ko sadaka kyauta irin ka ce na baka kyauta inda sai ka biya ma, sai ka biya sadaki. Ka ji dalili. Yasa to wajibi ne yan uwa, wallahi mu tsaya mu nutsu. Irin waɗannan abubuwa da Allah yi wa sabon manzo Allah, ya kamata ma dai wani lokacin mu ɗauki kowane ɗaya ka ji shi. Wallahi in ka ɗau kowane sabi sai ka ce ma annabi. A tsefe ma shi da taimakon da yawa addini, da halifancin da ya hau, da abun da ya kakkafa na addini, shi kaɗai a tsaya a tace shi a awa 2 ko 3 ana maganarsa. Wallahi sai ka ce in ba a gaya ma sunan ba sai ka ce wannan ai annabi ne. Haka ba Allah ya musu, haka manzan Allah ya ba su ayoyin ali gwalagwalai. A gani? Saboda haka wajibi ne musulmi tsare harshensa, kuma tsare harshen nan shi fi dacewa. Yawwa, Allah ka sa mu dace. To eh dama an ba sai ka ga ba ai sani. Eh Allah ya sa mu dace. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa. Duk wanda ya zo nan Allah ka sada shi da alkhairi. Allah ka sa azumin mu karɓaɓɓe ne. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam, iyayen mu duka Allah ka musu rahama. Wanda ake tare Allah ka raba lafiya, ƴaƴa mata Allah ka musu albarka. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam, shi Alhaji da yake shi ne wannan majalisi, Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya riko da hannunsa, Allah ya faranta ma iyaye gaba ɗaya, Allah ka musu rahama. Allah ka ba su jannatin firdaus, Allah ka sa an dace. Dukkan abin ki Allah ka tsare mana. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam, mi salati ga annabi. Amin. Kasar mu Allah ka ba ta zaman lafiya. Duk inda suke fama da fituna Allah ka ba su zaman lafiya. Allah ka sa an dace. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Allah duk rintsi, Allah duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar Annabi Muhammad.
Ka faɗa ka ƙara.
In ka bar mu da ƙaunar Annabi ba rintsin ba rikicin ba taɓarɓarewa. Ga kika manzo Allah ina kai na rikici, ba kai ba rikici. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah, rabbil alamin. Fatiha. Masha.